Yau za mu haƙura da as-sujudu alal larari ko? Yawwa, wa idan larar muddat. To yau za mu ajiye abin da ya shafi as-sujudu alal ardi ɗin nan. Yau za mu kira ta da suna yawmur rasul kuma yawmul minna, ranar baiwa. Allah ya mana baiwa da intiƙali na jagoran mu daga hannun azzalumai maƙiya zuwa hannun muminai mabiya kuma masoya. To alhamdulillah, Allah ka ci gaba da ƙara faranta mana. To za mu tafi abin da ya shafi batu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kowa ya ƙara gyara zama. Yawwa, ya ƙara gyara zama, ya ƙara tuno niyoyi da buƙatoci duk da muka yabo mun to da su, mun zo ranar biyan buƙata yau. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi ad-da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirin. To kamar yadda aka sani cewa a shekaran jiya ko in ce jiya mun yi batun yau za a amfani da ita na ɗabbaka umarni na manzan Allah. Wanne ne umarni na manzan Allah? Raya al'amarinsa. Na me? Na batun haihuwarsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kalli sahabbai yake ce musu uhyu amrana, ku raya al'amarinmu. Rahimallahu man ahya amrana. Allah ya ji kan wanda ya raya al'amarinmu. Wannan akwai hikima a nan gurin. Lokacin da aka haifi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, akwai wata baiwa ta Abu Lahab ta ruga ta je ta gaya masa matar ƙananka ta haifi wani kyakkyawan ɗa, ta dinga masa misali namiji, kuma ka san Laraba da san 'ya'ya maza ko? Maza maza ya ce mata to na farko dai ke yau ba baiwa ba ce, na 'yanta ki saboda bushara cewa an haifa mini ɗa namiji, kuma ga siffofi da kika kawo. Sannan ya yi volunteer, ya kasa zaune ya kasa tsaye a wannan rana saboda menene? Murna ta haihuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da walimomi kama har zuwa ranar sunan ma'aikin Allah. To na farko wannan abin da ya na yanta baiwa sai ya zama rahimahullah, Allah ya ji kansa a wannan rana. Ka gani ko? Kuma jikan da ya zamo Allah maɗaukakin sarki duk saban da Abu Lahab ya bai sa bai wannan rahamar da aka masa bata lalace ba. Daga ciki ku har da dukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya yi wannan maulidin, ai Annabi bai fara wa'azi ba, amma Annabi yana fara wa'azi lokacin da aka ce masa abin nan wanzur ashiratakal aqrabin nan da ya kira su yayi bayani, Abu Lahab ya miƙe ya ce masa ali hadha jama'atana, ya ce tabballaka ya Muhammad, daman dan wannan abin ne ka tara mu, ka Allah wa ranka. Aka ya ce masa ni ba zan karasa sunan da ya karasa ba. To shi ma Allah take sai raddi ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba yada. Kaga ba a ce tabba Abu Lahabin ba, ka gani ko? Aka ce tabbat yada, hannun ita ta lalace, ta shiga uku, ta balbalce. To sai ya zama amma duk da haka nan an ba mu tabbaci a tarihi malaman Shi'a ballantana, ai malaman sunna ballantana na Shi'a, cewa duk ranar haihuwar manzon Allah na in ta zagayo ana yi wa Abu Lahab abin da ya shafi rahama a ranar, abin da yake ji a wuta a ranar baya jinsa. To da yake akwai ikhtilafat na haihuwar manzon Allah, wasu sun ce Litinin, wasu sun ce a ruwaya ta ama mafi shahara Litinin 12, 17 kuma ranar Juma'a ita ce ta gidan manzon Allah mafi ƙarfi, ba mafi shahara ba. To sai mu ɗauka awo wace rana ce aka ce an kai mutum lahira ba an aiki? Kowa yake fata in zai tafi lahira ya tafi wannan rana, saboda an yanta ranar all gaba ɗaya ba ma azaba. Ba wai shi ɗin ba ma an fa a'a, ba ma a so ya ji kukan wanda ake azaba dan kai ya ji ma ɓacin rai, sai aka yanta ranar gaba ɗaya. To kaga wannan ya fi inganci kan cewa haihuwar manzon Allah nan Juma'a, ko da a ce ba 'ya'yan Annabi ne suka faɗa ba, ai ma fa ɗaukar wannan. To balantane na farko masu Juma'an 'ya'yan Annabi ne, masu Litinin ɗin kuma wasu ne da suka ɗan yi wa wasu ya suka wa wasu Litinin ko. To ba mu ce wawa baya so ba ko abin da suka wa wasu, amma mu dai kan wanda suka wa wasu ina mun fi son wannan na 'ya'yan annabin ko. To kaga alal akalla ke to kaga uhu yo amrana.
Rahimallahu man ahaya amrana na farko za a dora ta akan abin da ya shafi shi abin da ya shafi Lahab. Allah ya ji kansa saboda ya raya al'amarin manzon Allah. Sai kuma a volunteer ta kan kowa da kowa, duk wanda ya raya al'amarin manzon Allah, Allah ya ji kansa. Kuma ibada ta maulidi ibada ce wadda ba wani abu da zaka yi Allah ya lalata ma wannan ladan. Ba wani abu da zaka yi ka je lahira ka tarar da wannan ladan baya nan, baya lalacewa. Yana da antivirus. Yawwa, duk virus ma in ya to yana kewaya sai dai ya wani wajen, amma shi ladan maulidi yana nan. To kaga shi yasa nace mu gyara zama mu sabunta abin da ya shafi niyyar mu. Kuma in ka roƙa a nan haka an ce kai an ce fa maulidi, ka ce sista ta kusa shigo a gida ko to kai akan wannan niyyar, kai akan niyyar abin da ya zama maka alheri Allah ya maka. Kada kai addu'a anan ka ce wajen maulidin annabi ne addu'a, kaga auren nan ma ni kayan ma yake haɗuwa na laifin ma da nake son hada, to wai ma laifi dan laifi ya haɗuwa, wai ma laifi. To kaga zargi kowa, ka ce kawai Allah ya kaddara ma kila ma hurul ina zaka aura. Kana neman mai warin hammata, kana so ka haɗa laife, ba da daɗe abin ta zo gida ta fara ma laifi. To sai yanzu kai ne ka ce auren nan da za ka yi, sai aka ce a kai maulidin annabi ya fi ƙarfin mai wurin hammata, hurul ini muka aura maka ƙwaya 100, lefen nan ba zai haɗu ba, ku bar shi kawai kai ya samu kuɗi. Kai kuma baka san an yi haka ba. An lura? To haka Allah yake badala mutum abin da ya zama alheri. To abin da ya zama alheri gare mu shi muke nema wajen Allah a wannan niyyar tamu, duniyar mu da lahiran mu. To wannan kenan alal akalla. To saboda haka za mu fara akan abin da ya shafi wuladatu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haihuwar manzon Allah. Kafin ta akwai abubuwa da ya faru. Kwanaki na ga kilif ɗin wani malami babba, mutumin Zaria ne, yana magana cewa ƙarya ne duk wanda ya ce an haifi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 12 ga watan Rabiul Awwal. To na ɗauka ko zai kawo ruwa ya gidan annabi ne. Sai ce saboda ba wanda ya riƙe ranar da aka haife shi, ba wanda ya riƙe watan da aka haife shi, saboda ba a san wa aka haifa ba sai da ya girma ga fara masa wahayi, sannan ma aka san yana da daraja, sannan aka riƙa cewa yaushe ne ma. Malami ne ya rasu bawan Allah, an shahadantar da shi bisa aqidarsa. Malam Albani Zaria shine naga yana wannan jawabin, bawan Allah an shahadar da shi bisa aqidarsa da ya ɗauka ita ce addini. To Allah ta'ala ya masa adalci alfarma annabi, domin akwai macuta da suka zo suka cuci mutane da daman gaske, sai kawo musu ƙarya da sunan gaskiya, kuma suka riƙa da zumman haka Allah ya ce haka annabi ya ce. To duk wanda ya fa tsakaninsa da Allah da ikilasi, jama'a, yana fa da lada wajen Allah. Kar mu ganin shi a matsayin Albani Zaria, duk wani magana da yake faɗa idan yayi ne yana ganin shi kawai yana ɗabbaka abin da Allah ya ce ne iya imaninsa, ya yi nazari wal ma'arifa ɗinsa kawai ya ga haka ne. To saboda haka ya ce wai san da aka haifi annabi Muhammadu ba a san kowaye aka haifa ba. Na ce kai, to wannan mutumin a Zariyan yake kuwa? Ya yi karatun soroko da yawa, duk abubuwan da ake faɗa mana, abubuwa daban-daban daban da suka faru a haihuwar manzon Allah, ya ce wai lokacin da aka haife ba a sani ba. Ya manta da katangar Kisra, ya manta da ƙoramar Sawata, ya manta da abubuwan da ya faru, duk an faɗa kuma a tarihi. Dalilin me? Rana haihuwa annabi Muhammad tana aka gane lallai wannan yana da bambanci. To bara ma ku ji, ba wai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama cewa ba a sani ba, duk gidansu sun san wa aka haifa. Kuma sai dai Abi Talib ya ba mu labari, duty escort ɗin manzon Allah na farko shine Abdul Muttalibi, shine wasiyi na annabawa na annabi Ibrahim, ana kiransa ma Ibrahimu Thani, shi Abdul Muttalibi. Annabi Ibrahim na biyu ake kiran Abdul Muttalibi. Bari mu shiga karatun, zamu tada magana kan na tsaya duk in mana abin nan. Yake ce ma wiladatu abin nan Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bari dan ƙara haske. El Commander, ba mu da matsala in haska ma fitila to insha Allah. To sai yake cewa wal adilla tushiru ila annal kahana wal ahbaru, ko kahanu wal ahbaru, ko kuhanu wal ahbaru wal qasawisatu qad asharu ila qurbi zuhurin nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace mana Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Hujjoji Da adilloli tushiru tana nuni ala cewa alkahanu bokaye, allura, wal ahbaru da malaman abin da ya shafi kiristoci da na Yahudawa. Al-ahbaru malaman kiristoci, ƙasawisatu su kuma malaman Yahudawa, kad asharu sun yi nuni, sun yi bushara ila qurbi zuhurin nabi, bisa kusantowar bayyanar annabi. Wani annabi? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idh qala Satihu, akwai wani babban malamin kiristoci ana ce masa Satihu, ya ce lima ashadu Quraish, wata rana yake gaya wa jama'an Qurayshawa, ya ma'ashar Quraish laqad akathartum al-ikhtilaf, ya ku mutanen Qurayshawa, rabe-raben kanku yayi yawa, wa zada qulubukum bil irtijaf, kuma zukatanku sun ƙara ƙeƙashewa, kun ƙara lalacewa, zukatanku suna ƙara taɓarɓarewa. Buzitun bi alsinatikum ala abi Abdumanaf, kuna sakin baki akan Ali Abdumanafi, iyalan gidan Abdumanafi shine gidan su manzon Allah. Takzibunahu, kuna ƙaryata shi fi ma na ɗaka ga abin da ya furta. Ka gani, iyalan gidan Abdumanaf kun saki baki a kansu, kuna ƙaryata su akan abin da suke faɗa. Suwa su Abdul Muttalibi, me suke ƙaryata su? Wata lumunahu kuma idza saddaqa, kuna kuma zargin sa in ya gaskata. In ya ce muku a gidansu za a haifa masu annabi, suna cewa ajil farajahu, kuna cewa ba wani annabi da zai zo. In kun ce ƙarya ne, shi kuma ce in ya tabbas ne hakan, wata lumunahu, kuna zargin sa har wala yau. Ku ƙaryata shi in ya ce zai zo, ku zarge shi in ya gaskata. In kuka kawo hujjoji, an ce kaza, an ce kaza, ai ba ai kaza, sai ce shi fa ya yarda annabin nan yana nan kuma zai zo, zai bayyana. To wannan malamin kiristoci shine yake cewa kuna jayayya da mutanen gidan Abdul Manafi, in sun faɗi magana kuna ƙaryata su. In kun ƙaryata, kun kawo hujjoji sun ƙi gamsuwa, sun gaskata da zuhurin annabi, sai ku ce ko kuma zarge su. Ya ce wa qad ursiltum ilayya, har kuka yi jayayya wai kuka yi aike zuwa gari na, ursiltum ilayya tasaluni, har kuka yi aike zuwa waje na a zo a tambaye ku, ai mu ne malamai, tunda su ne masana a Taura da Injila da sauransu, sun san littafin farko da akwai wata bishara ta gwada cewa a Larabawa za a haifi ba annabi. Na'am, kun aiko zuwa gare ni. To shikenan, a anil halin zahiri, akan hali wanda yake zahiri ƙarar gashi nan a littattafai, tabban ne akwai Muhammad da zai zo. Wa an amru nabiyyi tahiri, akan al'amarin annabi tsarkakakke, sahibul burhani, ma'abucin hujja, wa qasimul awthani, mai rugurguza gumaka, wa mudhillil kuhani, mai kaskantar da bokaye. Wa ayyama Allah, ya ce ina muku rantsuwa da Allah, ma farihina bi zuhurihi, inji ya ce ina muku rantsuwa da Allah, mu ba ma farin ciki da bayyanarsa. Malamin Yahuda ne, amma da yake su ba sa ƙarya kuma adalci suke. Mu ba ma farin ciki da bayyana wannan annabin na ƙarshe, amma kuma ba zan muku ƙarya akan batunsa ba. An lura? To shikenan. Yace ina muku rantsuwa da Allah maɗaukakin sarki, ba ma farin ciki bi zuhurihi da bayyanarsa, li'annal kahanatu indana inda wuladatihi tazulu, domin bokanci lokacin haihuwansa bokanci zai yanke, network ɗin tsakanin mutum da aljan zai yanke, ba boka, ba wani wanda zai iya gano maka ko mai ilimin taurari ko mai menene da waye, duk wani mai bugun ƙasa da waye za a nema a rasa in aka haife shi. Ya ce fa tuni bu ummahatikum, amma ba zan masa muku ba. Kun san da ina gaba da shi? Suka ce eh. Ce to shikenan, bari in muku bayani. Kamar kwanan nan wani ɗan izala da ya ga ko su sai ne a Iran ɗin ne, ya ce shi fa kun san shi maƙiyin malam Zakzaki ne. Aka ce eh. Ya ce to gaskiyar magana wannan malamin na Allah ne. Ku duba.
Muhammad
Muhammad
صل على محمد آل محمد.
wa ali Muhammad. To yanzu ba Qurayshawa sun je ba suna ƙaryata manzon a gidansa Abu Talib da batun bayyana annabi, sai wannan malamin kiristoci ya ce fa atuni bu ummahatikum wa nisaikum, ku je ku zo mini da iyayenku mata, ko tsohuwa ce a to da ita, wa nisaikum, da matanku na aure kuma da kuke aura, kuke auren su gaba ɗaya dai matan cikin ku Qurayshawa, ku zo min da su yanzu gaba ɗaya, a je a kawo su nan. La tarawna al'ajabal abin nan ijab, za ku ga mamakin ban mamaki, zan ba ku mamaki, ku je ku zo da matan ku gaba ɗaya.
A'a, to da yake ba a je da gidan su Abu Talib ba, shi Abdul Manaf din dama sunan Abu Talib Abdul Manaf ai, kuma shine ake yawan gogo, shine mai yawan bushara da annabi cewa za a haifi Muhammad, za a yi kaza, za a yi kaza, suke karyata shi da Allah gafara, a ba ni nan. An lura? To shi ne sai aka ce da Quraysha da suka je suna tambayar sa, sun tura sako, sai ya ce musu, ya rubuta amsa, ce ku zo min da mata iyayenku mata da kuma matan ku na aure, duk ku zo da su gaba ɗaya. Da suka tashi ba a faɗa Abu Talib ba. An lura? To ai ba da shi ake so a je a gana ba. An lura? Ai ma nan kusa ba a kira Abu Talib ba wajen zuwa malamin su bokaye. To shikenan da suka je da matayen gaba ɗaya na Qurayshawa, yake cewa walamma ja'uhu bin nisa'i qala, lokacin da suka kai masa matekun su gaba ɗaya sai ya ce wa haqqul haramaini, na rantse da girman haramai guda biyu, maqamu Ibrahim da Ka'aba ɗin nan, ina muku rantsuwa, laqad tarakatum min nisa'ikum ithnani, a cikin matan Qurayshawa kun baro biyu, ban ga biyu ba a ciki wallahi, ba ku zo da guda biyu ba. An lura? Yawwa, ithnani alwahidatu minhunna, kuma cikin biyun nan da kuma baro fa, ɗaya daga ciki alhamil bil maulud, a yanzu haka tana ɗauke da cikin wanda za a haifa ɗin, alhadi mai shiryawa. Kun baro su a gida, ka gani ko? Ilar rashad, wanda mai shiryawa zuwa daidai. Waye wannan ne? Ya ce Muhammad.
اللهم
Salli ala Muhammad.
وآل محمد.
Wannan fa malamin kiristoci ne yake faɗa, shi wannan satihu din, satihu shine yake wannan, ya ce wal ukra, ɗaya ita kuma satahmilu an qaribin, ita ma nan gaba ba da daɗewa ba za ta samu ciki. Wata lilu gulaman, za ta haifi wani yaro aminan, amintacce, yud'a amirul mu'minin wa sayyidul wasiyina, ana kiransa amirul mu'minin, shugaban wasiyai. Ɗayar guda biyun da kuwa baro da Amina ne da Fatima binti Asad, su ake a bukulu, ba za a je a gana da su ba. To jagoran gana ya duba ya duba ya ce ai ba a cika ba, mun baro mata biyu a ciki. Ah, to su waye? Su ɗin ne na gidan da kuke rigima da su. Da wace ce aka baro? Aka ce ai da Amina ne, mata Abdullahi marigayi, da kuma Fatima binta Asad ba ta Abdu Manafi din wannan da kuke rigima da shi. Ya ce kayya kayya kayya, su ne kuma. Ya ce ɗaya tana cikin wanda za a yi ba, ɗaya kuma sai nan gaba ne za ta yi cikin. Amirul mu'minin abin nan yuda amirul mu'minin wa sayyidul wasiyina. Wan talaka Abu Talibi ila manzilihi, sai dai Abi Talib da ya ji duk da ba a sa da shi ba, tunda yanzu dole ta zo, sai Imam Abu Talib sai ya tashi ya je gida. Wa ata bi zawjatihi, sai ya zo da matarsa Fatima binta Asad, Fatima binta Asad, wa Amina zawjatu akhihi, da Amina matar dan uwansa Abdullahi. Sai suka zo, da su biyu ne, kuma daman gidansu da Abu Lahab da Abu Jahalin da sauran ammomin manzon Allah su ne suke ɗaki ɗaya, da Abdullahi da Abu Talib su ne suke uwa ɗaya uba ɗaya, ‘yan ubanci ne dama a tsakankani. An lura? Da Abdullahi da Abu Talib su ne suke uwa ɗaya uba ɗaya, sai Abu da Abu Jahal duk wannan abubuwan sauran su kuma babarsu daban, kamar gidan Annabi Yusuf ne. An lura? Da Binyaminu da Yusuf. An lura? To kamar haka ne. To saboda haka sai dai Abu Talib da ya tashi sai je ya zo da sai da Fatima binta Asad da sai da Amina zaujata akhihi, matar dan uwansa Abdullahi. Falamma wasalata, lokacin da matan nan guda biyu suka zo wannan bi majma'i, suka zo wannan taro, majma'in nasi, suka zo wajen taron mutane, minan nisa'i, cikin mata, saha satihu, sai satihu ya rabka kwara, yayi ƙara, ka gani ko? Yace bi ala sautihi, da girman sautinsa, waje ala ya baki, ya kama kuka, yana kuka, waya kuli, yana cewa, yake ce masa ya zawo sharafu hadhihi wallahi hamilatu bin nabiyil muqtar rasulullahi sallallahu alaihi, yana kuka yana cewa ya ku ma'abuta masu girma Qurayshawa, ya ku ma'abuta wannan taro, wallahi kun ga matar da take ɗauke da cikin Muhammadu Rasulullahi a yanzu haka.
اللهم
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ai Amina mai tafsiri ce ya nuna sai da Amina ce gata wannan yanzu haka tana ɗauke da cikin Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka gani ko? Hadhihi, wannan sayyidatu nisa'il arab, ya ce wannan ita ce shugabar matan Larabawa kaco kaf, wal ajam, shugaban matan baibayi. Ajamawa shine duk mutumin da ba Balarabe ba, daga bature kamo duk inda zaka tura har tura ta kai bango. An lura da ajamawa ne. Wa hiya alhamilu bi afdalil umami, A yanzu haka ya ce tana ɗauke da cikin mafificin al'ummatai, sayyidu kull abin nan, mubidu kulli wathanin, wanda zai rugurguza dukkanin watan gunki, wa sanam da sanamu. A gani ko? Abin nan, ya wai hal arabu minhu, kai can larabawa da abin da zai faru tsakanin su da shi, kai can Laraba da abin da ya same su daga gare shi. In sun bi su bi shi ɗaukakar su ta ƙaru, in sun ƙi shi kuma su ƙasƙanta ƙasa da maƙasƙanta. Innal munafiqina fi darakil asfali minan nari. To shikenan. Wa hadhihi wallahi Fatimatu bint Asad. Sannan ya ju ya ce wannan ita kuma wallahi sunanta Fatima bint Asad. Jama'a ba fa ga ma sunan akai ba. A ina ya gani? A littafinsa da siffofinsu da komai. Ya arifunahu kai ma ya arifuna abna'ahu. Haka Qur'ani ya ce mana sun san manzon Allah da mahaifansa. Ka afdal ma ya arifuna abna'ahu, fiye da yadda suka san ƴaƴan cikin su. Saboda haka da annabi da iyayensa da sun gani sun gane. To saboda haka da aka yi wannan batu ya ce to ita kuma Fatima binta Asad ce wannan, yake cewa binta Asad Ummul imamul ladhi yaksuru al asnam, ita ce babar imamin da zai karya gumaka. Ka san da aka yi fata maka Imam Ali ba shi ne manzo Allah ya dora shi kan Ka'aba ba, da manzo Allah ya ce masa taka ka faɗa taka turo wannan gumakan na sama, sai ya ce ya Rasulullahi ba zan iya taka ka ba, wane Ali wane taka annabi, zan duka dai ka taka ni kai ka turo gunkin. Manzo Allah ya ce ka iya? Duba ƙarfi irin na Imam Ali wanda ya tumɓuke ƙofar Haibara wadda mutum 40 suke ɗaga ta, da ya tumɓuko ta yayar 40 ɗin suka zo suka kasa ɗagawa, domin falankin ƙyauren ne mutum 40 suke iya ɗaga banda filar da aka yi. Shi kuma da ya tashi har filar ya jijjigo Imamu na alaihi salamu alaihi ya ajiye, saboda haka ta ƙara nauyi da 40 suka zo suka kasa ɗagawa. Amma yanzu ya ce zai duka annabi Muhammad ya taka shi ya turo gunki, sai da annabi ya ce za ko ka iya? Ya ce zan iya ya Rasulallah. Annabi yana ɗora ƙafarsa ɗaya a kafaɗar Imamu na Ali, zai yunƙura ya ce ya Rasulallah ba zan iya ba. Kamar yanzu ka samu ɗan yaro a nan guda ɗaya, mu samu wani harin ne a nan ya fi kowa girma, a ce taka kafaɗa kamar muhusini gashi nan, ya ɗan miƙe ɗaura mana ƙwai a nan. Haka aka yi. Manzala yana ɗora ƙafarsa a kafaɗar Imam Ali, zai yunƙura ce ya Rasulallah ba zan iya ba. Ya ce ai dama na gaya maka. Ya ce ka yi haƙuri ka hauni kawai. Sai da Imam Ali, sai manzala ya duka, sai Imam Ali ya taka nan da nan. Ya ce da manzala ya miƙe da shi, da ya ga dama taɓa sama zai taɓa. Wannan rubun ba da manzala ya miƙe da shi ba wai kan Ka'aba ba, a'a saman rufin nan na sararin samaniya Imam Ali ya ce da ya ga dama Allah zai taɓa. Wa ali Muhammad, annabi Muhammad ba wasa ba ne ba. Muhammad wa ali. Dubi ƙarfi na Imam Ali, buwaya ta Allah, amma ya gaza ɗaukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da yawa zaka ji mutane suna cewa ƴan shi'a sun fifita Sayyidina Ali akan, to kun ji mu kun ji namu alin da muke faɗa, ko kuma kuna ta alanta. An lura? Kuna ta alanta. To kun ji namu alin nan, ka gani ko? To shikenan. Daɗa bari mu wuce, kada akwai wata magana na so na faɗa amma dai zan ci mana lokaci. Saboda haka da manzo Allah ya daga Imam Ali sai ya rugurguzo da gumaka. To shine ya ce ita ce za ta haifi imamin da zai karya gumaka. Ai ta dawo. Wa huwa al-amir alladhi laysa fi aqlihi tishun, shine sarkin da hankalinsa baya scratching, sabis ɗin hankalinsa bai ɗaukiya. An lura? Ɗishun hankalinsa kai na rasa ma zan kwatanta da Imamu na alaihi salamu alaihi. Ka san an yanzu mu muka yi bacci mun san abin da ake a nan. Imam Ali in yi bacci ya fi gane me ake yi ma akan yanda in baya bacci, kamar yadda shi ma manzo Allah ga yi. Har da ba malamai suka kawo cewa manzo Allah in yana bacci zuciyarsa ba ta bacci, to shi ma Imam Ali haka yake. Dan yana bacci ko me kuka yi a nan in ya tashi zai ba ku labari, ya ji da abin da aka yi. Shine laysa fi aqalihi abin da ya shafi tsishun. Tsishun shine abin da ya shafi ɗaukewar sabis na tunani. Mutum shi ce ai eh haka ne kwa, ashe ko an yi kafi ni gaskiya, ai dan lissafi, ai ina ɗauka kwana kaza ne ko shekara kaza ne. Ina Imam Ali duk abin da ya faɗa an gama. Ka gani ko? Kai muna da bayanai wato ba amma bari mu wuce. Ƙala yake cewa to a qatil shuja'ani, makashin sadaukan kafirai, Jaruman kafirai shine shuja'ani. Wa mubidil aqrani, kuma mai kawar da gwaraza irinsa. Idan manzala yana ji da Ali a matsayin gwarzansa ko, to duk wani mai gwarzo da yake ji da shi, gwarzan annabi ya fi ƙarfinsa. Gwarzo shine mubidil aqrani. Wannan fa malami ne na kiristoci yake bayani, dan ya karanta a littattafan annabawan farko, ya san annabi Muhammad da za a haife shi, ga gidan da za a haife shi, ga babansa, ga babansa, ga ma wadda za ta haifi mataimakinsa. To jama'a, sai a ce kuma wai ba a sani ba saboda kawai mutum ya karanci wahabiya, sai ya ce wai ba ma a san ranar maulidin ba, sai da yan bid'a suka fara sannan aka kago ake tunanin wace rana ce, saboda an ga annabi ne, dan ba a san matsayinsa ba sanda aka haife shi, ba a damu ba, irin kowa ne. Subhanallahi. To Allah ta'ala ka yafe wa mala Albani Zaria. Laqad dakhala alkhaira was-surura ila jaziratil arabi, ya ce haƙiƙa alheri da farin ciki ya shigo jaziratul arabi ma'a hamli Amina bint Wahab, lokacin da Amina ta ɗauki cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idh ja'a abin nan abin idh ja'a, domin ya zo cewa lamma humilat Amina ko hamalat Amina bintu Wahab bi Rasulillah, lokacin da sai da Amina ta ɗauki cikin manzon Allah, akhdarat lahum al-ardu, ƙasa sai ta yi kore, ma'ana damuna ta sauka. Yanzu ba muna damuna ba, yanzu ana sa ran ruwa ya kusa ɗauke ko? To kama a ce nan da wata 2, saura wata nawa ruwa ya zo? Kaga nan da wata 2 ai mun san ruwa dai kuma daɗa shi kenan, ana cikin lokacin sanyi. To sai a ce sai daraja, sai aka ga kuma damuna ta dawo wannan lokacin, aka tafka ruwa, komai ya dawo ɗan ya jirgab tsakanin wannan damuna da wannan wata 2. To haka yake, lokacin rani ne, lokacin da ba a sa ran ma wannan lokacin za a yi ruwa. Sannan sai da Amina ta ɗauki cikin manzon Allah, sai Allah ya mai da ko ina kore, yayi wa duniyar decoration. Tun da aka samu cikin manzon Allah, Allah ta'ala ya wa duniya decoration ɗin maulidi. Na ga wani yana shi ma yana magana, shi ma Malam Kabiru Gombe ne, to shi ma Allah ya yafe masa. An lura, shi ma yana cewa mun ce muku yan bid'a, yan maulidi, yan uwan kiristoci ne. In kiristoci suna Kirsimeti ba suna ɗaura kyalle ba, ba suna decoration ba, yan maulidi ba sa yi, ba suna haɗa maza da mata ba, yan maulidi yake lissafa. Shi ma nasa iya tunanin da fahimtarsa. An lura, shi ma iya tunaninsa kenan ko? To shi kenan, yanzu kun ji da aka samu cikin manzon Allah, tun ranar Allah ya wa duniya decoration. Da Allah a wajen kiristoci muke koyi ko a wajen wa? Sunnatullahi. Walan da jina sunnatullahi ta badila. Yanzu misali kamar sanatin annabi, ai azumi, sallah, zakka, waye, duk wani nau'in ibada da Allah ya faɗa, ba wanda Allah yake yi, amma yana salati. An lura? To yan salati shi ma bidiya ne? Kuma wani irin salati Allah yake? Salatin da annabi ya ce a rinƙa yi, ka kira shi da Ibrahimiya ko ka kira shi da ma menene, wannan shine salatin Allah. To yanzu Allah in mun yi kamar salatul fatiha, ai ta yi kama da salatin Allah ne. Jawhara ta yi kama da salatin Allah, saboda me? Ba shirka, tauhidi ne zalla a cikin ta. An lura? To in kuma ka kira ta da bid'a, irin ta Allah miki. To haka decoration a wajen maulidi, tun kafin a haifi manzon Allah, ran cikin sa nan da Allah ya wa duniya decoration, bai warware wannan decoration ba aka haife shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shikenan, sai ya zamo aka ce mana da samun cikin manzon Allah, aka zarar lahum al-ardu, ƙasa ta musu kore, wa hamalat lahum al-ashjaru, dukkanin itatuwansu suka yi 'ya'ya. Ka san ai 'ya'yan kanya ko? Ina ga ai yana dan bambanta da lokacin zuwan su dabino da goba da kowane abu, za ga akwai lokacinsa. To lokacin da sai da Amina ta samu cikin manzon Allah, kowace bishiya sai ta yi 'ya'ya, komai ya zo lokaci guda, komai ya zo lokaci guda. An lura da samun cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maulidi ne ko ba maulidi ba ne? Me ba ma hada a wajen maulidi? Kaga tuffa, kaga mangoro, kaga lemo, kaga ba ana yin ya sake da suna ma Fadak ba? To kaga Allah ne ya fara Fadak. Ina masu fada da Fadak? Masu fada da Fadak, ku daina fada da Fadak. Allah ne ya fara yin Fadak. An lura? To shi kenan, kana fada da Fadak, kana fada da Allah ne ba. To shi kenan. To saboda haka Allah ne ya fara yin Fadak. Ka gani ko? Fadukuli fi ibadi. Yawa, saboda haka Allah ne ya fara Fadak. Wadkhuli jannati, ku shigo cikin bayan Allah kawai, kuma ku shigo Fadak bayan Allah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. An lura? To wannan shine. To saboda haka kowace bishiya ita ma sai ta yi abin da ya shafi 'ya'ya. Wa atahumul wafadu, sannan kuma gungu gungu na mutane min kulli makanin, daga kowane ɓangare suka dinga kawo mutanen Makka Aka saba hannun Makkata khasaban aziman, mutanen Makka suka shiga wata irin kaka, babbar kaka. Shine fa aka saba, ma'ana mutum ya kawo komai na abinci ya tara, shine ake kira da kaka. To mutanen Makka wannan shekara sai suka shiga wata irin kaka da ba su taba ganin irin ta ba. Dan me? An samu cikin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa summiyat as-sana allati hamala fiha ko humina fiha bi rasulillah, sai aka ambaci wannan shekarar da aka samu cikin manzon Allah sanatul fatahi, ake kiran da shekarar buɗi, wal istifa, shekarar abin nan istifa'i, ma'ana komai mutum ya samu. Istifa'i ana yin ci uku, shine mafi kankanta ko yanzu yana yiwa. To kaga ba istifa'i kenan. To shekarar da aka sami manzon Allah, mutanen Makka suka sami istifa'i, ma'ana kowa ce fanansa yana kaiwa daidai, kowa abin da yake so a gidansa yana kammala. Wal ibtihaji, da kuma ibtihaji. Shi kuma ibtihaji shine duk lokacin da mutum ya so a canza. Yanzu ba maulidi ba ne, idan lokacin ibtihaji ne ai da yanzu nan duk kowa da fararen kaya sababbi. To babu ibtihaji yanzu, sai dai kawai dai ayi daidai dai gurgurdu dai inna Allah namu ne ya ku bayi kafin Allah ya kawo mana canji daga gwamnatin azzalumai. To shine ibtihaji. Yake cewa walan tabaqa kahinatun illa hujibat an sahibiha, babu wata bokantaka face ta an shiga tsakaninta da abin da ya shafi ma'abucinta. Ma'ana duk wani boka ko bokanya mace an shiga tsakanin ita da aljanin da yake zuwa suke mu'amala da ita, ma'ana sabis ya yanke, ba wani mai faɗin wani abu in ba Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi. To tun kan ma a haife shi an yanke wannan sabis din. Yake cewa a wanta kala nurun nubuwa min Abdul Manafi ila Hishamin. Amin nan bari mu yi. To shikenan, haske na annabta ya ciratu wannan tabaka yawa shi yawa. To shikenan, wanta za a ilmul kahanati, aka tumbike ilimin bokantaka, wa batsala sihiru sahara, aka lalata kuma sihirin matsafa, tsafin matsafa, duk wasu alƙalmansu da wani hikimomi da suke haɗa su yi tsafi, abin ya lalace, ya daina yiwa. An haɗa wannan da wannan, an haɗa za a yi kaza, in suka haɗa sai ga kunun ya tsinki, ya daina yiwa tsafin gaba ɗaya. Walam ya baka sarirul mulki ko limalikin, walam ya baka sarirul limalikin, babu wata kujera ta mulki ko gado na wani mulki minal muluki daga sarakuna, illa asabaha mankusan, face an tadda shi mankus. Yanzu wannan teburin ba gashi aka fa ba, to kawai yanzu sai muga ya juya da kansa, ba ga kujera nan ba, kawai sai a ta kife. Kowane sarki a lokacin da aka samu cikin manzon Allah, kujerarsa ta kife, kuma aka rasa ba zai iya juya ta da daidai. In sarki ya zo faɗa ya dai ya zo na ƙasa, saboda me? Kujerar ta zama mankusa, an kife ta kawai, ba ta hawa. Waye ya zo ya kife? Oho, to a bari mai kife ya zo ya buɗe. An lura? To haka aka samu abin da ya faru wannan lokacin samun cikin kawai na manzon Allah sallallahu. To ko iyana ai isa a gane waye ko? To Malam Albani a nasa ƙaramin karatun da su makiya annabi sai koya musu, ya ce ba a san annabi aka haifa ba, san haka bid'a ce kirkiro ranar cewa 12 ga watan Rabiul Awwal ma ba wani tabbatin cewa wannan rana ne, ba aya ko ka san cewa aya ko hadisi ko komai ne ake gani a aya da hadisi, ba aya ba hadisi ce 12 ga wata aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi. Dama sai yayi sabanin ruwaya, ƴaƴan annabi sun ce ba 12 ba ne ba, wasu sun ce 12, ka gani? To aka ga sai aka kawo. In kuma inda inda ne akan wannan, ai kaga akwai abubuwa da daban gaske da ake inda inda. Idan inda inda akan abu shi yake gwada babu, sai su daina kiran sallah. Ko ba san ce ba san inda ake yin ta ba. Da na riko littafi shi ma dan mu kawo asalin kiran sallah ma wahayi ne. To ba za mu yi ba sai wata rana an ta kama mai an lura. Ai suna inda inda akan kiran sallah sai a daina. Ana inda inda akan alwala, wanda ce a wanke a shafa, wanda ce iya gwiwa ta kafa can iya nan ɗin kafa, wanda ce sai kaka hannun. Akwai masu alwala hannun ba? To ita ma alwala sai a daina tunda an kasa gane ya take ko da sauransu. Wanda ce ana kabbalewa, wasu ce ba a kabbalewa, shi ma sai a daina tunda ana inda inda ba tabbas. Haka in dai wai ikhtilafatin ruwaya a gan abu shi yake nuna ba wannan abun, to akwai abubuwan da dama da kenan za a baka a wannan musulunci. A'a, saboda suna da kaikai da maulidi, Sai su dinga kawo abin da ma in kana ji sai kai ta jin kunya wallahi. Ni na ga mutum malami wai yana magana, sai in ta jin kunya, an ce oh Allah sarki ban Allah, shi wannan ya ɗauka ba a karatu ne, ko kuma ya ɗauka shi kaɗai ne, ko kuma ya ɗauka ba a hushe shi ma. Akwai littafin da su ba ma su taɓa duba ba, saboda menene? An killace su iya nasu kawai na maƙiyan nan shi suke duba, domin in sun zo suka duba na gaske tabbas za su canza tunani. Bandan imamai ba sa ƙarya. Imamu Ja'far Sadi yake cewa ko sanar da mutane a kyawawan maganganun mu, in mutane fa suka san kyawawan maganganun za fa su bi mu. To shi sa aka yi hangin ɗinsu akan kasa saurar magana kowa sai iya nasu nan da aka ɗan yi musu jotin nan da jotin ne, an lura. To shikenan, Allah ta'ala ya yafe musu. Dan ba ma fatan mutum ya je lahira yana rigima da annabi. To shikenan sai ake ce mana wan talaka nurun nubuwa min Abdul Manafi, hasken annabta sai ya tashi daga Abdul Manafi ila Hashim, ya zuwa Hashim, wa min Hashim, daga Hashim kuma ila Abdul Muttalibi, wa min Abdul Muttalibi ila Abdul Qas'at, abin nan yawa, ila Abdullahi, daga Abdul Muttalib kuma zuwa Abdullahi salamullahi alai. Daga cikin Abdul Muttalib ya koma jikin Abdullahi. Fasa'atin nisa'u lizawaji minhu, nan ne mata suka dinga kawo kai suna son Abdullahi. Me sai gani?
Hasken annabi.
Hasken annabi. To kace ba a san shi ba? Malam Albani, kana lahira, na san kana ji na yanzu. Yawwa, ina roƙa ma kuma rahama Allah. An lura, ilo ne ce mamacin kake magana da shi, to lahira nisa gare ta? A lahira ba ta kake ganin ta da nisa. To Malam Albani yana ji na yanzu kuma ya tashi yana ji. Kuma ba zagin sa nake ba, neman mara rahama ma nake. Shi ai iya ilimin sa kenan ko? Yawwa, to shine. To saboda haka mata suka dinga kawo kansu zuwa ga manzon Allah, zuwa ga Abdullahi mahaifin manzon Allah. Dan me? Lizzawaji minhu, domin su yi aure da shi. Idh qalat lahu Qatilatu bintu Nawfal, akwai Qatilatu an Nawfal tace da shi min Bani Asadin, ita ma daga cikin Bani Asad bin Abdul Uzza bin Qusayyi bin Kilabin, duk yan dangin gidan sun annabi ne, sun ji daga kakanninsu ana faɗa Abdullahi shine mahaifin Annabi Muhammadu. Saboda haka kowace budurwa mai ji da kanta ta zo ta ce Abdullahi ina son ka. To ita wannan Katila sai ta zo ta ce da shi ukutu Warqatu bin Nawfal, yar uwar Warqa ce dan Nawfal, ta ce masa abin nan inda Ka'abati, ta zo wajen Abdullahi a wajen Ka'aba, wa hiya tanzuru ila wajhihi, tana duban fuskar Sayyidi Abdullahi. Sai ta ce laka mislul ibil allati nuhirat anka waqa'a alayya al'ana. Yace ka yadda zaka aure ni, zan baka adadin raƙuman nan da Abdul Muttalibi ya fanshe ka da su. An lura? Kowa ya san ƙarya, ba sai na maimaita ba. Zan baka adadin raƙuman da Abdul Muttalibi ya fanshe ka da su aka yanka, sun hau kaina, zan baka su sadaki ko me? Eh, ka gani za ta bashi adiya. Daman budurwa tana mutum kyauta, haka ne? Ba haka sai da gari ta yi manzala ba? Yawwa. To ta ce za ta bashi raƙuma wannan adadin da Abdul Muttalibi ya yi fanshe ranka da shi, ka aure ni. To bari mu ji me sai dai Abdullahi ya ce mata. A gani ko? Sai fara fara zalika, sai dai Abdullahi sai ya kawo da kai daga wannan magana tata. Wata zawwaja Amina, kar ta san kar. An lura? Sai ya aure sai da Amina. Kar ta san kar, ya san da ta san shi. Ka san na sani. Ya ce ne ma ki san na sani. An lura? Ke ce uwar ce, kai ne baban. An lura? To saboda haka sai ya kawo da kai daga magana ita waccan Katila, sai ya karɓi magana sai da Amina. Wata zawaja Amina bintu Wahab, sayyidatu Bani Zuhra nasaban wa sharafan. Ita ce shugaba a Bani Zuhra a nasaba da kuma girman daraja. Wa hiya yawma idhin afdalu imra'atin fi Quraish, ko fi Quraish. Ita ce mafificiyar duk wata mata a cikin Qurayshawa nasaban wa mawdi'an, a nasaba da kuma bigire na matsayi. Wa talabat Fatima bintu Murri zalika min Abdullahi fa aba. Fatima bintu Murrin ita ma ta nemi ta aure Sayyidi Abdullahi yaki. Wa talabar minhu zalika kahinatun yahudiyya, akwai wata babbar boka ma ba yahudiya da ta ganshi, ita ma saboda tana da ilimin mahaifin Muhammadu ne kuma tana so Muhammadu ya zama ɗanta, ita ma ta ce tana son Sayyidi Abdullahi farafada aidan, ita ma ya kautar da maganar ta. Aminat dai, Aminat dai, ko ka san ana cewa Muhammadin dai ko Muhammadin dai. To duk inda aka kada shi kuma sai dai Abdullahi ce Aminat dai, Aminat dai. Arura Ita ma ta ce Abdullahi dai, Abdullahi dai. An lura? To shine. To saboda haka wa kana Warqatu bin Nawfali qad tanassara. Warqa bin Nawfal shi kuma ya taba yayi addinin nasaranci, wattaba al-kutub, shi kuma ya bibiye littattafansa, yayi karatu. A gani Warqa dan Nawfal ya shiga addinin nasaranci kuma ya zama babban malami baharu, ya bibiye littattafan. Fa Arafa annahu kana fi hadhihi al-ummati nabiyyun fa akbara alhamuhu. Warqa dan Nawfal ya ce lalle a cikin wannan al'umma akwai annabi da zai bayyana, sai ya baiwa dukkanin family ɗinsa labari. Ka gani go? Wa ma'arifuhu bidhalika, ya kuma ba su hujja akan iliminsa da cewa za a haifi annabin ƙarshe. Wa min tabi'i, kuma ka san bisa al'ada daman ya zai iya yiwa an takuna Amina bintu Wahabin qad tala'at ala khabarin nabi. Ai zai iya yiwa tunda ita ma yar makarantar ce, a gidan makarantar ma take, sai da Amina mai yiwuwa ne ita ma daman ta yi ittila'i akan al'amarin bayyanan shi annabin ƙarshen zamani al-maw'ud, wanda Allah ya alƙawari, wa innahu ko wa annahu Ibnu Abdullahi, cewa shi dan Abdullahi ne, bin Abdul Muttalibi, Abdullahi dan Abdul Muttalibi. Wa shahadatun nuru baina ainihi, kuma ita ma ta ga hasken annabtan a gaban goshinsa kamar yadda sauran mata sai gani. Ita ma sai da Amina ta iya yiwa ta gani, mai littafi ne ke ta iya yiwa ta gani. Amma mu fa da mun ce yawwa, ya ce ke san na sani, ta ce ka san na sani, kai ne uban, ni ne uwar, yawwa, ko kuma ke ce uwar, ce kai ne uban. An lura? To kaga ai nan ma bagana ba sai ya ga mana ba. To shikenan. To sai ce mana wa inda ma ummila bihi ji'a laha fil manami, lokacin da ta ɗauki cikin ta kwa har wala yau, ji'a laha fil manami, an zo mata a baccinta. Faqila laha, sai aka ce mata innaki hamalti bi sayyidi hadhihi al umma, kin ɗauki cikin shugaban wannan al'ummar. Tace alhamdulillah, salawat Allah Muhammad wa ali Muhammad. Aka ce mata kin yi ciki da shugaban al'umma gaba ɗaya. Fa idza waqa ala al-ardi, duk lokacin da ya fado akan ƙasa, faquli, ma'ana in kika haife shi, to daidai wannan lokacin ki ce u'idhuhu bil wahidi min sharri kulli hasidin. Tace wannan baiti ne ma aka ce ki ce u'idhuhu bil wahidi min sharri kulli hasidin, ina nema masa tsari ga Allah ɗaya daga sharrin duk wani mahasadi. Haka nan muke cewa da malam Zakzaki ko nu'idhuhu bil wahidi min sharri kulli hasidin, man Ibrahim al-Zakzaki alladhi asbaha huwa al-mujaddidi. Bari in ƙara baitin wato insha Allah. To saboda haka wannan shine baitin da aka sai da Amina in ta haifi annabi ta faɗa, waƙa ce kuma addu'a ce. Summa samihi Muhammadan, sannan aka ce mata kuma ki sa masa suna Muhammadu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad. Thumma kharaja minha nurun, sannan sai wani nuri haske ya fito daga gare ta, ra'ad bihi qusuru Basara, take hago gidajen Basara daga Makka, take gano kamar yanzu a ce wani haske ya bayyana ga wata mata ta idanta, ya Allah ya mai da idan nata kaman kyamara, daga nan tana hango garin Legas, duk abin da yake gudana a garin Legas, ba tare kuma da an share wannan garuruwan na hanya ba. A'a, ita ce Allah ya haska haske da ya bula komai, daga nan take gano garin abin da ya shafi Legas ko cikin sa Abuja da sauransu. An lura? To shine sai aka ce wannan haske ya fito a goshinta, tana gano kusuru abin da ya shafi Basara min ardi Sham, wanda yake a ƙasar Sham. A fawaladat maqtu'u, fawaladatu maqtu'u surra, ta haifi annabi Muhammadu yana da yankan cibiya, makahulan, kuma sannan yana da kwalli a ido nai, nazifan, kuma a tsaftace, ba ita ta wanke shi ba, maktunan, kuma da kaciyarsa ba wanda ya maka kaciya. Maktunan mi a hujja? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama kai la yura ahadun sawati inda al-khatani, saboda Allah yana kishi kan wani ya ga tsireci na in ya zo yi min kaciya. An lura? Ta ku duba ku gani ba. To shikenan, bari mu ruga jama'a ku haƙuri. Yake ce mana kuma ya zo ne sajidan lillahi, ya yi sujada ga Allah ta'ala, rafi'an isba'aihi, ya daga dan yan isba'ai, wannan su ne isba'ai, ya daga bil tadarru'i, yana mai kaskantar da kai zuwa ga Allah, almutabahhil, yana mai addu'o'i, qa'ilan, yana cewa Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Kafin shi wani jariri aka haifa ya faɗa haka, amma a ce ba a san wa aka haifa ba. Haba malam Albani, eh, haba malam Albani, To shikenan, Allah ta'ala ya yabe maka. A shikenan, to ya kawo wannan batu ko wa qad istaba'ada Ibn Kathir. Yawa, to kaji malamin sa Albanin. Ibn Kathir istaba'ada, ya nesanta wannan magana, ya ce ba wani nan al-Umawi. To kaji fa, shi Ibn Kathir da mun dan Bani Umayya ne, kuma su ne mayin faɗa da Annabi dama. To kaji Ibn Kathir al-Umawi ya nesantar da wannan magana, a gane ko? Shine yake cewa ya nesanta wuladatu Rasulullahi makatunan, ya ce ƙarya ne, ba da kaciya aka haifa Annabi ba. To ga ya mana wanzamin da ya masa kaciya masaruran, kuma ƙarya ne, ba a yanke shi ba, a haife shi cibiyarsa ta a yanke ba. To ga ya mana wace ce ungozoma da ta zo ta yanke masa cibiya, ai maqtu'us sirra, ai ma'ana mai yankakken cibiya, ka gani ko? Duna dalilin ilimi, kuma bai kawo mana wani dalili a ilmance ba, in ji mai littafi. Ba wani dalili da shi Ibn Kasir ya kawo, amma da ya kassara abin da ya shafi ita wannan kadiya ce an haifa Annabi, saboda shi ba haka aka haife shi ba. To mu ce hasada ce ko? To ba ta riga ta ɗauki mataki ba. U'idhuhu bil wahidi min sharri kulli hasidin. Yawa, to kaga ai ya fara aiki. To wannan hasada ce Ibn Kasir take cin ka, in Allah ya ga dama ya yafe maka ko kuma ya maka hukuncin masu hasada. To shikenan, ragamu ta'kidu zalika min qibali Ibn Asakir, duda akwai ƙarfafa wannan daga Ibn Asakir, wanda ahali suna in ya faɗi magana ba a sake ta. Ibn Asakir ba a ina ba sake, in ya faɗa masa magana ba sa sakiya. To duk da Ibn Asakir din ya faɗi magana da ba sa sakiya, amma wa aba abin nan, wa Abi Nu'aymin, da kuma Abi Nu'aymin, wa Ali bin Muhammad al-Madaini, da Ali bin Muhammad al-Madaini, wal Halbi, da Halbi, wal Kathiri, da shi uban Ibn Kathir ɗin, ka gane ko? Ko mu ce wal Kathiri min al-ulama kai, wal huffaz, da yawa da kuma daga cikin malamai na komai da kamar huffaz da kuma hafizai na hadisai. Amma an ce hafiz a nan ana nufin hafizi na hadisi. To da yawa sun kawo. Wasu alan nasu Abdul Muttalib, cewa mutane sun tambayi Abdul Muttalib ismu ibnihi, me sunan wannan dan naka da aka haifa? Faqala, sai ya ce samaituhu Muhammadan. Muhammad salli ala Muhammad. Yace na sa masa suna Muhammad. Kalu, sai suka ce fa bima ragibta bihi an asma ahli baitihi, me yasa kake masa inkimin sunan iyaye da kakanni? Ka san kun zan ga ya faɗa in aka ci ka sa wani suna ko mala walu, wannan mutumin da ya sa Zakiya me ba sakwace ma ce yawwa, kaji ko ba sakwace ne wai dan ya haifi ya mace, ya ce wallan na sanda ana haifa ma namiji Zakzaki ka kasawa, sai aka haifi mace. Da aka haifi mace ya ce mata, aka ce wani suna na zai ce Zakiya, ce awo ana haɗi na sunan mallamin ku na kawai. An lura da shi ma Abdul Muttalib da aka haifi sai dai Rasulullahi sai ya sa masa Muhammadu. Aka ce me yasa kake kyamar sunan da aka saba da shi, sai ka kakala wani suna na kakale, me Muhammadu? To shi kenan, bari mu ji amsar da ya ba su. Kalu ai yawa, sai yake cewa da su abin nan, arattu an ya hamidahu Allahu fis sama, ina so Allah ya rinka yabansa, ina so ne ya zama abun yabo a wajen Allah madaukakin sarki, wa khalquhu fil ardi, halittun Allah a ƙasa su ta yabansa, shi yasa na sa masa Muhammad. Suka shiru. An lura? To kaji fatan tsaye dai a Abdul Muttalibi. Wa fi maqabil zalika kuma ayyada Ibn Kathir, a cikin kuma muqabalin wannan maganan Ibn Kathir ya ƙarfafa ruwaya, wata ruwaya. An lura? Can ya ce ƙarya ne a ce an haifi Annabi da kaciya da yankakken cibi da kwalle a idansa da abin da ya shafi tsaftatacce, ba a yi masa wanka ba, da kayan allanna da ya ƙaryata. To kuma nan ya ce wa ayyada Ibn Kathir ruwayatul jahiliya. Ibn Kathir nan kuma sai ya ƙarfafa wata ruwaya ta jahiliya da suka kawo na sukan Annabi, ya ce ita wannan ta faru. Wace iri ce ruwayar? Ya ce fi dukula Abdul Muttalib bi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ala Hubali, cewa wai manzon Allah ya ɗauki Annabi ya kai shi gaban Hubal gunki, ya je da shi gaban Hubal neman albarka, na samu ɗa ya Ubangiji ka bani ɗa. To Ibn Kasir ya ƙarfafa wannan magana kuma ba Umayya ne ai an ga mana ko? To kaga ba za ka sha mamaki ba in yaka wai sai ne Abdul Muttalib ya je da Annabi Muhammad gaban Hubal fi jawfil Ka'aba, a cikin Ka'aba yayi abin da yi. Wa kana niyyatu Abdul Muttalib idkhal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Ka'aba wa tawafuhu biha. Alhalin ta kasance abin da Abdul Muttalib yayi shine ya je da Annabi ne Ka'aba yayi dawafi da ita Annabi yana hannunsa. Wa huwa alwadi'u fi wadihu, kuma wannan ai ya fita a cikin fi shi'ri, a cikin waƙa ta Abdul Muttalibi alkhali min dhikr al-asnami. Waƙar da yayi a gurin da yake zagaya Ka'aba, yayi wasu baitoci kuma duk ciki bai ambaci gunki ba, balle ya ce mun zo wajen ka ne bida alfarma. Wal mu'akkadu li ibadatu rahmani qa'ilan, yana mai ƙarfafa ga cewa ya je bauta Allah ar-rahmani ne. Ina baitin yake? Gashi ya ce: alhamdulillahi alladhi a'atani hadha al-gulam tayyib al-ardani qad sada fil da alal gilmani uidhuhu bil baiti dhil arkani. Haka ya ce. Wannan shine baitin da ya ce alhamdulillahi alladhi a'atani hadha al-gulam, godiya ta tabbata ga ubangijin da ya bani wannan gulam. Hubal ya ce, ka gani ko? Tayyibul ardani, matsarkakin ardani. Ardani nan ridini ne, nan ridini ne, cikin ido ridini ne, kunne ridini ne. An lura na farko kenan namu. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ai ana cewa da mutum warin hamata ko? To shi kanshin hamata yake. Nan komai nasa tsaftatacce ne, ya bani ɗa mai tsaftataccen ardani. Sannan har wala yau duk ɗan da aka haifa sai da aka yanke masa cibi. Annabi Muhammadu ba a masa yankan cibi ba. Duk ɗan da aka haife shi sai da aka yi masa kaciya. Annabi Muhammadu da kaciyarsa ya zo. Ga kwalli, kaga batun an masa wanka ma bai taso ba. Ko batun an masa, an ce da kwallinsa tsaf. Me na ƙarshe a wajen mata in za ta gyara jariri? Yawwa, kaga an gama, ba sai an kawo. To shine mutsahirul ardani, mai tsarkakakken duk wani ɓangare da mutum yake rasa shi ko ya fi ƙarfinka, dole ne sai an ji yana wari wani lokaci, kamar haƙoran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abu na ci bai zama a jikin haƙorin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullum haƙorinsa shar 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 shar, kullum komai nasa kwal kwal, fes fes, kayansa ba sa datti sai dai cire. Kayan manzon Allah ba sa yin datti, komai nasa. Yanzu sono aka ce mana daga cikin matarsa wata ta sha boli na manzon Allah, bayan gida, jinin ƙaho, wane ne da wane ne, sai a ce oh ƙauyo ne, ai ba wani mutum. A yanzu nan waye baya cin kashi? Ni dai ina ci, amma kashin me? Na zuma. Ka taɓa kala'i. To da zuma da annabi waye fa daraja a wajen Allah? Eh, da zuma ta yi kashi ka tanɗe, sai fiye yan halitta kuma ya fa fi zuman. Eh, da zuma ta yi kashi ka siɗe kana lasa kana a ƙaro min, kuma kashi ne. Ka gani ko? To sai na manzo Allah ne an faɗa wai ka ce wai ƙarya ne, ka ɗauka irin naka ne. Eh, mun diƙi nan kai shi kuwa sai ya gudu. To mutsahirin ardani kenan. Bari mu wuce jama'a kan lokacin mai dan kaɗan ne. Yace qad sada fil mahdi alal gilmani, ya jagoranci duk wasu ƙananan yara yana cikin tsimmansa na goyo. Ya shugabanci kowa, ma'ana ya wuce kowa daraja da ƙima da duk. Ba ana faɗan batun Annabi Isa ba salamun alai? To manzo Allah shine shugaban nai a wannan abin da aka ara masa daga cikin ƙaramin manzo Allah. U'iduhu bil baiti, ina nema masa tsari ga Ubangiji da alfarman Ka'aba. Ga tawassuli ya fito, ba da annabi ba, a'a, darajar Ka'aba tana da daraja a wurin Allah. Eh, tana daraja, za a iya tawassuli da ita. Eh, gashi nan Abdul Muttalib ya yi tawassuli da ita cewa yana nema wa manzon Allah kariya a wajen Allah dan darajar, dan sirrin da yake tsakanin Allah da wannan ɗaki nasa, zil arkani, ma'abucin rukunai. Na gani ko? To shikenan. Waragamu da kuma har wala ya duda cewa a tasmiyatu Quraishu li Abdul Muttalib, ambatan Quraishawa ga Abdul Muttalib bi Ibrahim Thani. Kun ji magana ta farko. Duk da Quraishawa suna cewa da Abdul Muttalib Ibrahim na biyu, Annabi Ibrahim ba shine ya zama Ibrahimu Thani. Wata akiduhu almutakarrir ala abin nan ibadatul bari, da kuma karrara wasa mai ƙarfafa akan bautan Allah azza wa jalla mai girma da ɗaukaka, wa wahadaniyatuhu, da kaɗaitaka Allah, wa rafaduhu ibadatul awthani, da kuma kawar da sharar da abin da ya shafi bautar gumaka bayi. Alaha Ibnu Kathir ya ce, amma duk da haka Ibnu Kasir alaha ya naci, ya cije, Wa gairihi, da wasu ƴan uwansa masu taurin kai, ala wasmihi bil kufri, akan kiran Abdul Muttalib kafiri. Ibn Kasir ya nace shi ya kafirta, to kuma shine malamin sa Albani. Kaga sai haƙuri, kuma babba ake kallon sa. Imamu wani ma suna ce masa imamul mufassirina. To kaga sai haƙuri. Saboda kanan suka shawo sun yi imani da shi, kuma ya lalata kathiran minan nasi. Ibn Kathir ay in kathara kathiran minan nasi bi hadhihi al-aqida al-khabitha. Yawa ya karya mutane da yawa da wannan mummunan aqida. To Allah ya yafe wanda ya bai sani ba. Ka gani ko? To shi yake cewa wa tanzihil kathiri, ya kafir da mai wannan matsayi, ya tsarkake da yawa kuma minal ƙarshina, daga cikin mutanen Qurayshawa, min ibadatul asnami, daga bautar gumaka. Akwai gaggagaggan masu bautar gumaka da yawa, su kuma ya ce ba su taɓa bautar gunki ba, ba su taɓa bautar gunki ba, haka ya ce. Wata rana a gidanmu na san an taɓa samun wani littafi na karatu, wani yayanmu ne da ya fuskanci na amsa kiran Malam Zakzaki da sauransu, to sai ya sa mun wani littafi, wani babban littafi ne, ba zan faɗa muku tarihin wani bawan Allah ne, shi aka gama a batun bai taɓa bautar gunki ba. A gani kuma sai da na gama littafin nan tsaf, amma ne ba sai kawai sai hujjoji da muka riƙa a ciki kawai an lura. To saboda tsabar a kimza mana, mu kuma ba haka Allah ya ga dama mu zama ba, an lura. To shine, to saboda haka a mun yi karatu littafin, wani suna ne ba zan faɗi sunan littafin ba, wani ƙyale sunan littafin saboda mutumin yana da ɗan abin gannan ko. To bari mu bari sai an kwana biyu ma faɗa masa littafin. To shine, to Ibnu Kathir kaga su ne suka samar da wannan, suka ɓata tsarkakakke kuma suka gyara lalatacce. Amma man yahdihillah fala mudilla la wa man yudlil, to duk wanda Allah ya kira shi da shirye dan ka ɓata shi a wajen Allah shirye sunansa. Duk wanda Allah ya kira shi da ɓatacce dan ka ce shi dai ne a wajen Allah shi ɓatacce yake kallon sa. Wannan shine hakikanin fassara wannan ayar ita ma har wala yau. An lura? To sai ya ce mana abin nan. To shikenan, bari mu mana tsallake saboda an sallame mu da wuri ko yanzu ma dai na san mun ci lokaci, amma dai a yi mana afuwa, abubuwan ne da yawa. Yanzu mun kawo batun Ibn Kathir da kuma majadala da jayayya da yake da tsarkin gidansa annabi. Bari mu je ina ne aka haifa annabin. Wa makanu wuladatihi sallallahu alaihi wasallam, bigiran da aka haifi manzon Allah fi shi'ib Abi Talib, a cikin shi'ib Abi Talib, unguwan nan dai, unguwan nan dai. An lura? Nan aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi daril lati sayyarat hal a Khaizarani, a gidan da Khaizarani ta canza shi ta mai da shi Ummur Rashid. Khaizarani Ummur Rashid ita ce ta canza gidan ta mai da shi masjidan masallaci, kamar yadda aka ce Muawiya ya ba gidan sai da Khadija. To Khaizaran yar uwar Rashid ɗin nan, ka gani ko, wanda sai in ya faɗi sunansa sai ce wai Rashid. An lura? To wannan Rashid din ya ce sai ta babarsa sai ta mai da wannan gida da aka haifi manzon Allah masjidan masallaci. Fa baqan nasu yusalluna fihi, sai mutane sai kasance kowa ya fi so ya zo wannan masallaci na bigiran gidan da aka haifi annabi ya sallah a ciki, wa ya tabarraku na bihi, suna neman albarka a wannan masallaci, ila an haddamahu alwahabiyuna, har zuwa lokacin da wahabiyawa suka rugurguza gidan. An rugurguza shi, eh an rugurguza shi. Yanzu baya nan gidan, eh baya nan yanzu. Me aka yi a wajen? Ga mai littafi zai gaya. Bal ja'aluhu marbaban liddawabihim, sun mai da shi garken awakan dabbobinsu. Kara aka mai da gidan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanzu kuma haliyan ya koma kawash, gurin wankin motoci. Haka aka mai da gidan manzon da aka haifi annabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya kamata? Kamar kwanaki na ce wani dan izala da ya zo gida yake min da sababi na ɗauka wa mamaki ne zai. Ya zo yana zaza da ido na fito. Ya kai? An ce kun ce an haifi Sayyidina Ali a Ka'aba. Mun ko ba mu yadda ba. In akwai wanda ya kamata a haifa a Ka'aba, an sayyidina Rasulullahi ne. Ce eh wallahi ka kuma gaskiya ka faɗa. Sai ya gyara zama, ina ji sai ya fasa dukan. Kila ya ga ko zan musulunta ne ko aka yi Allah. Na ce eh gaskiya haka ka faɗa. A aqida ku ta ahli sunna da kuka ɗauka Ka'aba ita tafi ko ina daraja da girma a duniya, ba inda ya bi ta. Dole ka ce annabi Muhammad ya kamata a haifa a nan, tunda shine babban bakon Allah, shi ya kamata a sauka a nan. To ina ne ya fi Ka'aba girma? Dama an ce kuna da Karbala. Oh ko? Na ce ayya, ka yi su'al wal jawab in ga ga.
Da kace ina ne sai ka shiru, amma da kace an ce muna da Karbala, to ka san amsa kenan. To ina ne ya fi Ka'aba daraja? Na ce ka nutsu? Ya ce eh. Na ce to ɗan ƙara hucewa, ƙara jingina. Na ce masa gidan nan da sai da Amina ta haifi manzon Allah, bigiran da Annabi Muhammad ya fara sauka a duniyan nan, duk duniya ba inda ya kai shi daraja. Amma a wajen
Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na ce bigiran nan ne ya fi shi ya fi ko ina daraja a wajen Allah, dan nan ne Allah ya fara saukar da bakon da ya fi kowa, ya fi komai ima a wajen Allah. Nan ne a wajen mu. Amma Ka'aba kai da Allah, manzo Allah ya ce ka fita, me ne bakin ciki dan an haifa Allah abun da ka fi daraja? Haka annabi ya ce in kai mumini ne da aka kashe ka gara an baje Ka'aba. To kuma me ne rigima an haifa Allah inda ka fi daraja? Ga gidan da wannan gidan na sai da Amina ta haifi manzon Allah, ai nan yafi ko ina daraja a doron duniya, amma a wajen mu wanda kuke ce mana yan Shi'a. Amma wannan gidan da yafi ko ina daraja a wajen mu na yan Shi'a, yanzu iyayen gidanku sun mai da shi kawush wajen wankin motoci. In ka je Saudiya haka za ka gani. Sai shiru. Na ce ka gamsu? Ya da yi shiru. To dai ya ce min tambaya uku ce take tafa da ni, daga ciki kun ce wai an haifa Sayyidina Ali, ita ya fara da ita. To da muka yi wannan magana, na ce me sauran tambayar ta guda bai ce ba za a faɗa ba. Ya ce ba zai faɗa ba. To ban sani ba, kila waccan ɗin ta samu shiga ko. To kila in ya faɗa sauran, ina jin yana ganin cewa ka a caji shi da yawa, sai koma kila sai ya sake sabon shiri, amma da yanzu bai dawo ba. To Allah sa dai bai mutu ba. In kuma mutu, Allah sa sai da ya canza. Dan tafiya da hila mutum yana rigima da Annabi Muhammadu ya je a babu. Gara Allah bai yi ka ba da ka je lahira kana gaba da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar lokacin da aka shahadantar da wani mutum shi ma akan tasa aqida na sakwatan nan wanda suke ce masa Buda, ko wanda yake gaskata wannan bawan Allah na Bauchi wanda wasu suke ce masa jaki. To ko ya dace a kiyata da jaki? Na'am, ana ce masa wai da jaki, amma ya dace a kira shi haka? Da ilimi ne fa da shi, karatu fa yayi fa, kuma ilimin zai aikata. Ko ilimi ne ya aikata, ai wannan abin da ya faɗa ilimi ne, amma iya nasa. Ƙwararren malami ne a makarantar Wahabiyawa, ko da yake Wahabiyan masu kan sai yake shi ya karsa ma ina zai je. Wannan make-make nasa, Allah ya kashe hannun a'imma. Make-maken nan da Idrisu yake, Allah ya sa ya duro gidan Imam Ali. Da dire-diren nan na Idrisu, Allah ka duro da shi gidan Imam Ali. Amma dai ba za mu ce masa jaki ba tunda yana raya har yanzu ko. Ai ilimi ne ya karanta, inda haka nan ne yake rigima da annabi, to ba za ba sai ka ce masa jaki. An lura? To da yake zafin rai ne yake sa mutane su dinguma masa, ya ce masa jaki, ba su ce masa kaza, har a kawo jaki da rawani kila a jera su. To duk wannan shi ma ba abin da ya dace ba ne ba. An lura? Tunda harka ce ta ilimi, to ba da hayaniya da zage-zage ake magance abin da ya shafi ilimi ba. To wannan dai alal akalla shine dan kaɗan daga cikin miladin rasuli. To yanzu gidan da aka haifi manzon Allah, ita waccan a Kaizarana mahaifiyar Rashid ta mai da shi masallaci farko. Na biyu Wahabiya ta rusa, bayan ta rushe ta gama dai ta mai da shi garke kara tike, in ji yan abin da ya shafi wajen Potiskum. To daga baya sai aka mai da shi kawush a yanzu, amma ba mu sani ba ko ya yake ciki yanzu, tunda Saudiya ta fara ɗan gyarawa ko. Amma dai da yake maf ɗin komai yana hannun bayan Allah, duk yanda aka yi da wajen za a iya fitar da shi. An riga an auna tun daga farko, dama an yi maf, an zana komai, guri kaza zuwa kaza, ɗani kaza ne, guri kaza, duk yana nan. In sun gama wannan tsalle-tsallen an tashi gyara, komai zai fito daidai yadda yake da izinin Allah ta'ala. To shikenan, sai ce mana wa fi lailati wuladatihi qala yahudin. A daren da aka haifa annabi har wala yau, wani bai yahude shi ma ya ce fi Yathriba, a garin Madina, linnas yake gaya mutane, tsala lailatu najma Ahmadu, kai tauraron daren a daren tauraron Ahmadu ya bayyana. Wa qala Hisham bin Kalbi, Hisham dan Kalbi ya ce tawfiya Abdul Muttalib bin Abdullah bin Abdul Muttalib ba'da ma ata ala Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama 28 shahara. Kun lura da wannan magana? Abdullahi dan Abdul Muttalib ya yi wafati bayan ata ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 28 shahara, bayan annabi ya yi Wata 28 da haihuwa, shekara nawa kenan? Wata 28. Hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, aka shekara 2 da rabi, wata 28 ko? To dama wasu na kawo cewa bayan an haife shi ne ya shahada. Ita ma kaga iktilafi ne na riwaya, wasu ce kafin a haife shi, wasu ce bayan an haife shi ne ya zamo Sayyidi Abdullahi ya yi wafati. To shi wannan ya ce sai da annabi ya yi wata 28 sannan Sayyidi Abdullahi ya yi wafati. An lura abin nan. To shi kenan, bari in kawo ɗaya kuma. Duk da ya ce ƙalar waƙidi, waƙidi shi kuma ya ce mata abuhu Abdullahi, babansa Abdullahi mahaifin mato manzo Allah kenan, ya yi wafati fi batsin ummihi, annabin yana cikin mahaifiyarsa, tarikan lahu khamsa a jamalin. Wai manzo Allah ya mahaifin nasa Abdullahi ya ban masa raƙumi biyar, kuma wajariyatun, da kuma wata baiwa habashiya amma baka. Ismuha Baraka, sunanta Baraka, wa kunyatuha Ummu Ayman, ana mata alkunya da Ummu Ayman. Hadanatur rasuli, ita ce take ta rinka renon manzon Allah. Wa atabin nabi sallallahu alaihi wa alihi ila jaddihi Abdul Muttalib, ta zo da manzon Allah wajen kakansa Abdul Muttalib lokacin da aka haife shi, liyanzura ilaihi, idan ya gan shi. Wa qad balagahu ma qalat ummuhu, abin da mahaifiyarsa ta faɗa ya je masa. Fa akhadahu fa wada'ahu fi hijrihi, ya ɗauke shi ya ɗora shi akan cinyarsa. Sun maƙala, sai ya ce alhamdulillahi alladhi a'atani hadha al-gulam at-tayyib al-ardani, na gode, godiya tabbata ga ubangijin da ya bani wannan ɗa mai tsarkakakkiyan ɓangarori duk na rayuwa nasa tsarkakakku ne. Qad sada fil mahdi an alal gulmani gilmani, ya jagoranci, ya zama shugaban dukkanin yara, gashi kuma abin da ya shafi zanen goyo. Summa awwadahu, sannan ya nema masa tsari bi arkanil ka'abati, da rukunai na Ka'aba. Wa qala fihi ash'aran, yayi waƙoƙi kala kala akan haihuwar manzon Allah shi Sayyidi Abdul Muttalib. Allura wasaha Iblisu, a lokacin sai Iblis yayi kururuwa, yayi ihu fi abalisatihi, a fadarsa ta iblisanci. Fatajamma'u ilaihi, sai iblisai suka taru. Wa qalu, ya ce masu, ma suka ce masa kai, ma afazauka ya sayyiduna, ya shugabanmu, menene ya baka tsoro, me ya razana ka, me ka gani? Iblis ne ya ihu bayan an haifi annabi. Faƙala, sai ya ce lahum, ya ce musu, wailakum, kai canku, laqad ankarat as-sama'u wal ardu منذ lailati, tun daga daren jiya zuwa yau sama da ƙasa ta gagare shi. Kasan yana da damar kutsa ko ina ya yawo sararin samaniya, ƙasa ya nutso daga ta ɗaya har ta ƙarshe. Sai ya zama a daren wannan dare da aka haifi annabi sai ya ga ba hanya, in ya sama ba hanya, balle ya zo ya ce zai yi ƙasa. Sai ya ihu ya ƙara a fada. Iblisai suka tare aka ce me yake faruwa? Ya ce ya rasa ya zai, ya shiga uku, sama ta gagara, ƙasa ta gagara. To shikenan sai ya ce musu, a faƙala lahum, ya ce musu, a yawwa fil ardi, yawwa, ya ce to, ya ce laqad hadatha fil ardi, ya ce tabbas ya san akwai abin da ya faru a ƙasa. Ka gani ko? Hadathun azimun, wani babban abu ya faru a ƙasa, ma hadatha mithluhu, wanda waninsa bai taɓa faruwa, munzu rufi'a Isa, tunda aka yi sama da annabi Isa Ibnu Maryam dan Maryam alayhi salam. Fa akhraju wanzuru, sai ya ce fa akhraju, ku fita, wanzuru, ku je ku yi mana bincike, ma hadhal hadath, wani irin abu ne wannan, alladhi hadatha, wanda ya faru. Faftaraku thumma jtama'u, suka rarraba, aljanu duk suka yawo a doron duniya, suka zagaye ta, dandanan suka dawo ilaihi, zuwa gare. Fa qalu, suka ce masa, ma wajadana shay'an, mu gaskiya ba mu ga komai ba. Sai ya ce me? Fa qala Iblis, Iblis ya ce la'anahu Allah, Allah ya tsine masa. Sai ya ce ana li hadha al, wannan aikin yafi ƙarfin ku, ni ne zan je in yi. Sun manga masa fi duniya, Iblis ya yi nutso cikin duniya, ya dilmiya, ya yi nan, ya yi nan, fajalaha, ya kewaye ta, ya jaula, hattanta ha ilal harami, har sai da ya zo harami. Fa wajada haramu mahfufan, sai ya tadda harami kewaye bil mala'ikati, da mala'iku, ba hanya shiga, mala'iku sun kewaye harami. Fa zahaba li yadkhula fasahu bihi, yayi wajen zai shiga, sai suka daka masa tsawa, sai razana yo baya. Mala'iku suka daka wa shedan tsawa zai shiga harami, sai yo baya. Faraja, a sai ya dawo, sun masara misal sirri, sai ya koma kamar yar tsadda. An san yar tsadda? Bainu, baiwa Allah, duk sunan da ne ko? A ce yar tsadda, a ce bainu, a ce baiwa Allah. Sai ya koma kamar ita, ka gani ko?
Ka san ita tana da damar shiga ko ina da masallatai ne da zuwa da ita da tsatsaiwala. Ko me sunan wannan tsuntsun ne da Hausa? Ko kawai haka ne sunan? Haka ne muka san ta tsatsaiwala. Ko ka amma sunan kamar akwai walakanci. To shi kenan, bari mu ƙyale shi tsatsaiwala din. To sai zama shaidan wai sai ya dawo ya koma kamar ya tsadda, wa huwa al-usfur, ya ce wani ɗan tsuntsu ne, in ba gane ya tsadda ba to mu da mun san ta ko ya tsadda. Fada kala min qibalil hiri, sai ya zo ta ɓangaren hiri zai shiga cikin wani guri ne ake ce masa hiri, zai shiga. Faqala lahu Jibrilu, mala'ika Jibril sai ya ce waraka, ana fa ganin ka, baka ɓuya ba, na fa gane ka fa. To ya san sauran kuma yanzu zai narkar da shi. Ya ce ina fa ganin ka fa. Ya ce ah, duk da hakan da nai. Ya ce duk da hakan da kai. To shikenan sai ya ce wara aka la'anaka Allah, kai baya. Ba mafadawa suna cewa mazgaye ko? To shine wara aka, ma'ana i bayanka, i baya, la'anaka Allah, Allah ya tsine ma. Faqala lahu, sai ya ce masa a harfin as'aluka, ya ce zan ma tambaya a abu ɗaya. Harfin as'aluka, ma'ana zan tambaye ka wani harfi ƙwaya, ma'ana zan ma tambaya ƙwaya ɗaya ya Jibrilu. Na sallama, yawwa, na sallama, zan yi tambaya, ina da tambaya. A anhu ya Jibril, ya kai Jibrilu. Ya ce ma hadal hadas, ya ce dan tsakanin ga Allah ga wa me yake faruwa ne, alladhi hadasa, wanda ya faru munzul lailati, tun dare, fil ardi, a doron ƙasa. Fa qala lahu, sai malaika Jibril ya ce masa walida Muhammadu. Allahumma salli ala Muhammad.
Wa ali Muhammad.
Ya ce masa an haifi Muhammadu. Da Allah ya ce wani da aka haifa, kaga Iblis ma san da labarin Muhammad kenan. To inda Allah wanda Iblis ya san za a haife shi, malami irin malam Albani gagarumi ya ce wai ba a san wa aka haifa ba, Iblis ma ya sani, kawai sai aka yi masa an haifi Muhammad yau. To iya abin da mala'ika Jibrilu ya gaya masa kenan. Faƙala lahu halli fihi nasibun, ina da dama a kansa, ina da rabo. Bari mu je mai mala'ika ce ina da rabo a kansa. Ƙala la, baka da rabo. Jama'a, ba wasu suna cewa an danne annabi ba, an buɗe zuciyarsa, an cire rabon shaidan. Tun da aka haife shi ba ya tambaye mala'ika ina da rabo, ce baka da rabo. To ina ya samu wancan rabon? Ko mala'ika Jibril ƙarya ya dama? To ai hankali fa da tarihin nan na Banu Umayya. To ba an rabo na shaidan a jikin Iblis. Allah ya riga ya tsaro annabi ta wani ba Allah ya ce kai annabi ne zaka ce akwai rabon shaidan a jikinsa? Allah fa sai da ya kware ya kwalwarsa gaba ɗaya. Haka ya ce sai da ya kure kwakwalwarsa gaba ɗaya, ta kure duk tunanin Allah ya kare akan halittarsa, amma ka ce akwai rabon shaidan a ciki. Da sama da yanda ya annabi haka zai shi. To tunanin Allah ya kare akan halittar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ila wani ya ce ka ji ko gafara jama'a kan bala'i. Ai kai ne bala'in da baka gane ba. An lura da saboda haka ya ce amma wanda Allah ya kure kwakwalwarsa ya gama halittarsa, ka zo ka ce wai wai da rabon shaidan a jikinsa, ai kai ne shaidan din. An lura? To wannan shine. To mala'ika Jibril ya tambaye shi ya ce a halli fihi nasibun, a tare da shi ina da rabo? Qala la. Mala'ika Jibril ya ce ko kusa. Qala fa fi ummatihi, a cikin mutanensa ba? Qala na'am. Ya ce to wannan dai ka iya dan samu. Qala, sai ya ce raditu. Sai shaidan da yake dan iska ne ya ce to na yadda, na yadda in dai zan samu a mutanen nan sa, sai in samu wanda dasa a kusa da shi, si tai mun aiki ko si tai masa aiki ta inda aka bullo si tai, kuma ai sun yi aika aika ko yawwa. To shine. To saboda haka wa qala Ja'far bin Muhammad as-Sadiq alaihi salam, ya Ja'far dan Muhammad as-Sadiq alaihi salam ya ce wulidan nabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin an haifi annabi Muhammad tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, a tara jilin sai wani mutum ya zo min ahlil kitabi, daga mutanen ahlil kitabi, ilal mala'i min quraishin, daga manyan Quraisha, ya zo wajen manyan Quraisha, wa hum mujtama'una, suna haɗe da Hisham bin al-Mughira wal Walid bin al-Mughira wa Utbatu wa Shaybatu. Faqala, sai ya zo ya ce musu a wulida fikum al-laila mauludun? Yace ina muku tambaya ya ku manyan Quraishu, a garin nan a daren nan an muku wata haihuwa? Qalu la wa ma ka, suka ce a'a ba ya haka ba, saboda su ma ban san an haifa ba. Yau duk wani maki bai san ma an haifa annabi din ba, masoya ne kawai suka sani. Duk maki bai san sai da ya fita ba.
Masoya ne suka sani tun Asabar. Tun Asabar masoya sun sani. Har an fara dan saki ma dai sai wasu suke fara karyata ga ce kawai ku janye ku ba su mahajubai ne su. To shi kenan ba su san an haifa Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai ya ce qala laqad wulida fikum al-laila. A wallahi a garin nan naku yau an yi wata babba haihuwa, ku ne ba ku sani ba. Au bi Falastini, ko a garin ku ko a Falastinu an yi wata babba haihuwa. An lura shi kuma raba musu me yi, amma da ya san yau duniya akwai abin da ya faru. Ko shaidan ai kaga yana da ilimi, amma shi ma an ba da shi. Kaga tsaro fa mallan, tsaro mu daura da ba a tsaro ba tsoro ba ne. Ya wannan fa Allah ne ya ɗauki wannan tsaron ya babba da masu ilimi ma, da ilimin su da raunin su da duk an ba da su, ba san ma me ake ba. An lura? To saboda haka sai ya zama tana cewa ya ce masa a'a, alƙur'an an yi haihuwa a garin nan yau ko kuma a Falastinu an haifi wani mauludin ɗaya, an haifi wani abin haihuwa ismuhu Ahmadu, kuma wallahi sunansa Ahmadu, bihi shamatin yakunu halaku ahlil kitabi ala yadayhi, kuma wallahi yana da wani matsayi kuma shine ƙarshen Isra'ila. Ala Muhammadin wa ala Muhammad. To jama'a, ashe kaga da dadewa ko an haife shi yau kuma wallahi shine ƙarshen Isra'ila. A watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi. To shikenan, bari mu ci gaba da yake akwai magana a gaba da saura, ku yi mana afuwa. Karatu wani ɗanyi da ɗan yawa sai ya ji ma tunda ba mu da lokaci ko kuma ba lallai mu kai baɗin ba, amma da in muka ɗan rarrage to shikenan, in ma mun kai baɗin shikenan sai a ɗora ko. To shikenan sai ke cewa abin nan ala laqad wulida fikum al-lailata aw bi Falastin mauludin ismuhu Ahmadu lahu bihi kuma shamatin yakunu halaku ahlil kitabi ala yadayhi. Yace fasalu, ku dai yi tambaya a garin nan. Sai suka yi tambaya ɗin kuwa, fa akhbaru fa ukhbiru, sai aka ba su labari, fa talabuhu, sai suka nemi wannan banasare, fa qalu, suka ce laqad walida fina gulamun. Ashe ko da gaske ne kai, wani irin abu ne aka haihuwa a garin nan ba mu sani ba, muna manyan gari. An gwada muku ba manyan ba ne daman can, daman rawanin da an ba ku ne dai kawai dai, eh ke kawai da lokacin ne kawai sai kuka ji babu. To shikenan gulam faƙala sai ya ce qabala an ba'akum aw ba'ad. Yawa sai banasara ya ce haihuwar an yi ta ne kafin na zo na baku labari ko kuma bayan na baku labari ne aka haife shi. Kaga shi yana da yaƙini. Me suka ce masa? Ƙalu suka ce qabl, wallahi yanda ka faɗa ɗin nan haka yake, tun Asabar din ne aka fita. Allah to shikenan ƙala sai ya ce fanɗalaƙu ma'i, ya ce to ku biyo ni, unzur ilaihi, ku raka ni in je in gan shi, tunda dai an haifa wani gida ne suka faɗa, ce to da Allah ku taimake ni ku raka ni, ku ne manyan gari, kila za a bar ni dan gan shi. Sai shikenan sai aka tashi aka tafi gidan Sayyidi Abdullahi. Fa atau ummuhu, sai suka zo wajen mahaifiyar Annabi, wa huwa mahum, shi nan banasari yana tare da su. Fa aka barat hum kaifa saqata, sai yayi tambaya ta ba su labari, an samu karuwa wallahi, abin ban mamaki, yaro mai ban mamaki, ta lissafa yana zuwa ya yi sujjada, ya tashi ya ɗaga hannu, ya ce kaza, ya ce kaza, ta lissafa masa, shi kuma yana ta statement. Ibn Nasari yana ta ɗaukar statement. A'a, da ta faɗa haka ta ba da labarin yanda haihuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta kasance, sai ya ce ba aka bar kai fasa yawa wa ma ra'at, ta ba da labarin abin da ta gani minan nuri na daga haske. Alal Yahudi, wannan ba yahude sai ya ce fa akhrijihi, taimake ni baiwa Allah ki fito min da shi. Ka gani ko? Fa nazara ilai, sai ya dubi Annabi, wa nazara ila shammatin, sai ya kalli wannan tambari na jikin Annabi na annabta, fa kharra magashiyan alaihi, sai ya faɗi ya suma. Shi wannan bai hude yana ana fito da Annabi ya buɗa shi, yana ganin wannan shama kawai sai ya faɗi ya suma. Fa adkhalat ummuhu, mahaifiyarsa sai ta mai da shi ta rufe abinta. Falan ma a faƙa da bai hude ya farko daga suma, qalu lahu, sai suka ce masa wailaka malaka, wailaka malaka, kai canka, me ya same ka da ganin jariri sai ka suma? Qala, ya ce zahabatun nubuwatu bani Isra'ila, annabta bani Isra'ila ta tafi, ƙarshen bani Isra'ila ya zo, ila yawmil qiyama, har a hura ƙaho. A wani wata? Rabi'ul awwali. A wace rana?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala
محمد.
Yace hadha wallahi sayyiduhum, wannan shine shugabansu, suwa? Annabawa da mansalai. Fa farahat Quraishu, Quraisha suka yi ta murna bizalika, da aka yi ta gumi, aka yi ta bigi, suka ce ashe annabta ta dawo cikin mu. Ina me cewa ba san aka haifa ba? Wannan fa duk ranar da aka haifa annabi ne yake zuwa. Ka gani ko? To in mutum bai da karatu ya kamata ya nemi malamai, ba malam malam ba. Falamma ra'a farhahum, da shi wannan bai huda ya ga murnar da suke kala, sai ya sako musu wata magana, ya jefo bayar, ya ce wallahi la yastuwanna bikum sutwatan yatahaddathu biha ahli sharqi wa ahli garbi. Wannan da kuke munna zai muku kwab ɗayan da duk duniya sai ta yi labarin wannan kwab ɗaya ɗin da ya muku. Yanzu wata labari ake akan Bani Isra'ila daga 'ya'yan Haidara. Zai muku kwab ɗayan da duk zai zama labaran duniya. Kuma munna aha zai muku wata kwab ɗaya wanda wallahi sai ya zama labaran duniya. Sai ga shi a Rabiul Awwal labaran duniya gaba ɗaya kan Hizbullah da abin da ya shafi Isra'ila nan ake. Kaga ashe tun ran gini tun ran zane, ba bisa haɗari ba ne abin da yake faruwa. To shikenan, ku yi haƙuri jama'a, magana ce tana da daɗi kamar ka a tashe za nake cewa irin wannan munasaba in ta zo mana ina mata kwanaki muke yi, to ba mu da lokaci. Sai yake cewa abin nan wa fi hiniha ja'at Fatimatu bintu Asad, daidai lokacin da yake wannan magana shi wannan bai Yahudi, kaga ba sadihu ba ne, waccan magana sadihu ce. To sai da Fatima bin Sa'ad sai ta zo ila Abi Talib, zuwa Abi Talib, tabashiruhu bi wuladati Rasulullahi, take ce masa kai yau Amina ta haifi dan da ban taba ganin irinsa ba, ta haihuwar da ba taba irinta ba. Take ba shi labarin yanda mahaifiyar Imam Ali ce ta zo wajen Abu Talib take ba shi labarin haihuwar sai da Amina. Fa qala laha, sai ya ce mata isbiri li sabatan. Ita ya bashi mamaki ko tace eh to ki min haƙuri sabatan, wanda yana nufin shekara 35. Ki yi haƙuri nan da shekara 35. Ya ce sa'ate ki bi mislihi illa nubuwa, za ki haifi irinsa da annabta wannan ya bi shi. An lura? Nan da ga Muhammad, nan da shekara 5 za ki haifi irinsa wannan da annabta kawai ya fi shi. To shi kenan jama'a, karatunmu da yawa kuma ga abubuwa nan kala-kala kuma masu daɗi ne, amma ina jin tsoron garin Maulidin Manzon Allah in ɗan takure wani ya zama an riƙe shi bai je wajen gudanar da al'amura ba, duk da mun nemi mayewan gurbi daga Allah Maɗaukakin Sarki. Ɓata lokaci akan annabi ɓatawa ne, gyara lokaci ne. Wanda ya jira al'amarin Annabi Muhammadu gobe kiyama fa ba jira. In dai kai jira saboda Annabi Muhammadu, to gobe kiyama ba kai ba jira. Duk wannan tsawon kiyama da ake ba da labari da balbalin bala'in nan ba ka a ciki. Ga wanda ma bai taɓa sallah ba ya yi murnar annabi, an ba shi hutu, ba cikin wahala ranar wannan. Duk lokacin da ta dawo Litinin take ko Juma'a, duk alwaya da kai imani da ita. To balanta ne kai da kake sallah da salatin annabi. Shi ko Abu Lahab bai taɓa salatin annabi ba ko ɗaya, maulidi yayi. Jama'a, mu da muke sallah mai salatin annabi sallallahu alaihi sallama. To wannan masalla ala Muhammad wa ali Muhammad. To ina jin a iya batu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya yi wa iya abin nan dakata mana a nan. An lura? To bari mu ƙara wata magana ƙwaya ɗaya ko? Nan sai da Fatima ta gaya Abu Talib an haifa annabi ga abin da zai faru. Abu Talib ya gaya mata, ya ce ki min haƙuri nan da abin nan. Ya ce walan ma da kala bihi Abdul Muttalibi albait. Wannan zuwa da ya Ka'aba, ruwayar jahiliya take cewa ya je da shi gaban gunki ne ya nema masa albarkar Hubalu. To lokacin da ya shiga da shi cikin wannan masallacin haram din, kala sai manzon Allah yana tsimman goyo a hannun kakansa Abdul Muttalib. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce suna shiga ɗakin Allah sai ya ji wannan jariri ya ce bismillahi wa billahi wa idal baiti yaqul. Yana shiga sai ya ji jariri yana cewa bismillahi wa billahi, sai kuma har wallahi wa idal baiti, shi kuma sai ya ji bai ɗakin Allah shi kuma yana cewa assalamu alayka ya Muhammad wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wa ali Muhammad. Sai ji ɗakin Allah shi kuma yana assalamu alaika ya Muhammad wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu ma mu ce assalamu alaika ya Muhammad wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma alaika ya Muhammad wa rahmatullahi wa barakatuhu. To wannan mun yi koyi da ɗakin Ka'aba, shine ya fara karanta ziyarar Maulidi ɗakin Ka'aba. To mun maimaita ziyarar Maulidi na ɗakin Ka'aba. Saboda haka ba sai mun laƙad khaba man dassaha, wanda ya ɓata wannan ruwaya to laƙad khaba. Ka'aba ce ta fara ziyarar Annabi. Wanda ya ƙarya da ziyarar Ka'aba to laƙad khaba, ya taɓe. Man dassaha, wanda ya dakushe wannan ruwaya. Saboda haka anan zamu ya da zango, mun yi maulidi, mun yi ziyara, mun ji albarka.